Assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Kotun kolin ƙasar nan ta tabbatar da zaɓen Ahmad Aliyu na jam'iyyar APC a matsayin halastaccen gwamnan jihar Sokoto. Kotun kolin a wani mataki na bai ɗaya ta yi watsi da karar da Sa'idu Umar na jam'iyyar PDP ya shigar yana kalubalantar nasarar da Aliyu na ya samu a zaɓen gwamnan da aka gudanar a watan Maris ɗin shekarar 2023. Haka kuma kotun kolin ta tabbatar da zaɓen Agbu Kefas na jam'iyyar PDP a matsayin gwamnan jihar Taraba. Kotun kolin a wani mataki na bai ɗaya ta yi watsi da ɗaukaka karar da Farfesa Yahaya Sani na jam'iyyar NNPP ya yi akan rashin cancantar Kefas wajen tsayawa takarar gwamnan jihar. Har ila yau kotun kolin ta yi watsi da ɗaukaka karar da Tonye Cole na jam'iyyar APC ya yi inda yake kalubalantar nasarar Siminalayi Fubara na jam'iyyar PDP a zaɓen aka gudanar, wato a zaɓen gwamnan da aka gudanar a ranar 18 ga watan Maris na shekarar 2023 a jihar Rivers. Kotun ta tabbatar da Fubara a matsayin gwamnan jihar. Kotun ta ce Cole bai tabbatar da zarginsa ba na cewa Fubara bai cancanci tsayawa takara ba saboda bai yi marabus daga kan mukamansa na babban akanta janar na jihar ta Rivers ba kafin zaɓen, wanda hakan ya saba dokar zaɓe. Kuma sai batun tsaro, inda 'yan sanda suka cafke wasu mutane da ake zargin su ne suka kitsa hare-haren da kuma kashe-kashen kwanan na ƙananan hukumomin Mangu, Bokkos da Barikin Ladi na jihar Filato. Rundunar 'yan sandan jihar ta Filato ta ce mutane 17 ne suka shiga hannu, wato suka shiga hannun jami'anta akan harin ranar jajibirin Kirsimeti a ƙananan hukumomin uku inda aka kashe mutane kimanin 100. Da yake gabatar da haka ga manema labarai, mataimakin sufeta janar mai kula da shiya ta huɗu, Ebony Oyebayo, ya ce tara daga cikin waɗanda ake zargin an kama su ne akan zargin hannunsu a kashe-kashen Mangu, a yayin da ragowar takwas ɗin kuma ake zargin su da kashe-kashen Bokkos da na Barikin Ladi. Yebiyo, wanda kakakin rundunar 'yan sandan jihar DSP Alabo Alfred ya wakilta, ya ce a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 10 na dare aka tsegunta musu game da wasu da ke shirin kai hari a yankin Ntam da kuma ASTC da ke karamar hukumar ta Mangu. Akan haka ne zaratan jami'an su suka kai samame suka daƙile yunkurin kai harin. Haka zalika jami'anmu sun daƙile yunkurin masu kona gidaje da wuraren ibadu a yankin Panyam da taimakon wasu dattawan yankin. To dangane da wannan batu, rundunar sojin Najeriya ta musanta zargin nuna son kai da ake yi mata a rikicin karamar hukumar Mangu na jihar Filato. A cikin wata sanarwa da shalkwatar tsaron ƙasar nan ta fitar mai ɗauke da sa hannun daraktan yada labaran rundunar Brigadier Janar Tukur Gusau, ta ce bidiyon da shugaban ƙungiyar Kiristocin Najeriya kan Reverend Timothy Dalok ya yi da ke zargin jami'an sojin da ke aiki domin kwantar da rikicin da ya barke a yankin da nuna son kai. Sanarwar ta ce zarge-zargen da ke cikin bidiyon na cewa sojoji ma ko sojoji na goyon bayan wani ɓangare a rikicin ba su da tushe ballantana makama. A ranar 23 ga watan Janairu ne wani rikici ya barke a karamar hukumar Mangu da ke jihar, lamarin da ya sa gwamnatin jihar ta sanya dokar hana fita ta tsawon kwanaki 4. An kuma tura jami'an soja da ke aiki da rundunar Operation Safe Haven mai yaƙi da 'yan bindiga zuwa yankin domin tabbatar da bin doka tare da maido da kwanciyar hankali da kuma daƙile bazuwar rikicin zuwa wasu sassa na jihar. Brigadier Tukur Gusau ya ce dakarun sun gudanar da ayyukansu yadda ya kamata a cikin kwarewa da bin tsarin doka, inda suka samu nasarar kama wasu daga cikin waɗanda ke da hannu a rikicin da ya yi sanadiyar barna da kuma kona dukiyoyi tare da kwato makamai. Ya kara da cewa muna son jaddada cewa sojoji ba sa ɗaukar ɓangaranci kuma suna mayar da hankali ne wajen gudanar da aikinsu kamar yadda kundin tsarin mulki ya tanadar na kare rayuka da dukiyoyin al'ummar ƙasa. Za su ladabtar da duk wanda aka samu da saba dokar ƙasa ba tare da son rai ko ɓangaranci ba. Nan kuma akalla jihohi 10 da Wato akalla jihohin ƙasar nan 10 ne suka sha alwashin fara aiwatar da hukuncin kisa da kuma ɗaurin rai da rai akan duk wanda aka samu da laifin yin garkuwa da mutane. Matsalar da ke ƙara ta'azzara a cikin Najeriya. Wannan mataki na zuwa ne a daidai lokacin da al'ummar ƙasar nan ke ci gaba da bayyana damuwa dangane da yadda matsalar ke neman gagarar hukumomin tsaro, ganin yadda take karuwa a kowace rana. Sanarwar na zuwa ne a daidai lokacin da Sufeta Janar na 'yan sandan Najeriya Olukayode Egbetokun ya jibge runduna ta musamman a sassan jihohin ƙasar nan domin tunkarar matsalar da sauran laifuffuka da ɓata gari ke tafkawa a cikin Najeriya. A yayin zantawarsa da jaridar Punch, gwamnatocin jihar Kano da Benue da Bayelsa da Enugu da Anambra da kuma Nasarawa sun tabbatar da matsayinsu dangane da aiwatar da dokar kisa akan duk wani mai garkuwa da mutane da ya shiga hannu. Hukumomi a jihar Kwara da Ondo da kuma Osun sun sha alwashin tabbatar da doka ta yi halinta na hukunta duk wanda aka kama da laifin da zaman gidan kaso na tsawon rayuwarsa. A baya-bayan nan dai masu garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa sun yi awon gaba da gwamman mutane a sassan Najeriya, ciki har da babban birnin tarayya Abuja. Matakin da ya tilasta wa iyalai yin duk mai yiwuwa wajen tara kuɗin fansa domin ceto irin nasu kamar yadda 'yan bindiga suka buƙata. To sai dai wasunsu sun rasa irin nasu, wato sun rasa 'yan uwan nasu saboda kasa biyan kuɗin fansa kafin wa'adin da 'yan bindiga suka bayar da cika. To yanzu muna kan batun tsaro, inda mai martaba Sarkin Keffi Alhaji Shehu Yamusa na uku ya ce mayar wa sarakunan gargajiya da waɗansu iko da suke da shi na daga cikin matakan da za a ɗauka domin samun nasarar yaƙi da matsalolin tsaro. A yayin da wasu masana tsaro ke matsin lamba ga gwamnatin tarayya akan ta ɗauki yaƙi da matsalolin tsaro musamman a shiyar arewacin ƙasar nan da muhimmanci, masu ruwa da tsaki da suka hada da babban hafsan sojin Najeriya da gwamnonin arewacin ko kuma gwamnonin jihohin arewa maso yamma, kama daga Dauda Lawal Dare na jihar Zamfara da Dikko Raɗa na jihar Katsina da Uba Sani na jihar Kaduna da Bala Muhammad na jihar Bauchi da ke shiyar arewa maso gabas. Sarakunan gargajiya dai da sauransu sun lashe takobin kawo ƙarshen matsalolin tsaro a arewacin Najeriya da ma ƙasar baki ɗaya ta hanyar al'umma, tare da cewa haɗa gwiwa daga ɓangaren tarayya zuwa jihohi shine mafita. Da yake bayani a taron, ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle ya jaddada mahimmancin haɗa gwiwa wajen magance matsalolin tsaro a Najeriya. Alƙawura daga bakin waɗannan masu ruwa da tsaki dai na zuwa ne jim kaɗan bayan buɗe taron yini biyu na nazari akan matsalolin tsaro da zummar kawo mafita mai ɗorewa daga gamayyar ƙungiyoyin Arewa mai suna Coalition of Northern Groups ko CNG a taƙaice ta fara a ranar Laraba, inda aka tafka muhawara mai zafi akan sakamakon binciken ƙungiyar ta CNG domin warware matsalolin waɗanda suka wato matsalolin da suka ƙara ƙamari a makonnin baya-bayan nan. Alhaji Nastura Ashir Sharif shine shugaban kwamitin amintattu na ƙungiyar ta CNG, wacce ya bayyana cewa a ƙungiyance sun fitar da wata manhaja da za ta kula da yadda za a yi amfani da gudunmawar al'umma gaba ɗaya domin kawo ƙarshen matsaloli tare da taimakawa al'ummar da matsalolin tsaro ta kassara. To nan ma Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya ce jazaman ne ministan sadarwa Bosun Tijani ya tabbatar cewa ana amfani da fasahar zamani da kuma ƙwarewarsa wajen yaƙar ƙalubalen tsaro a Najeriya. Sarki Aminu Ado, wanda ya karɓi bakuncin ministan a fadarsa a safiyar Alhamis, wato a safiyar Alhamis ɗin nan, ya bayyana cewa ministan na da babbar rawar da zai taka a yaƙi da matsalar tsaro, musamman ma a wannan yanayi da 'yan bindiga suka hana al'umma sakat. Da wayoyi 'yan bindiga da suke amfani suke magana da iyalan waɗanda suka sace, saboda haka akwai gagarumar gudunmawar da ya kamata ma'aikatarka ta bayar wajen amfani da fasaha domin kamo su a hukunta su. Akwai buƙatar ku yi amfani da fasahar zamani yadda ya kamata wajen yaƙar matsalar tsaro da ke ƙara ƙamari a ƙasar nan. Kuma mun san shugaban ƙasa yana da ƙwarin gwiwa a kan ka, shi ya sa ma ya naɗa ka a wannan mataki. Mu kuma a ɓangaren mu za mu ci gaba da yi muku addu'a. To Domin samun nasara a wannan aiki, a cewar Sarki ga ministan wanda ke Kano domin halartar babban taron Majalisar Sadarwa, Ƙirƙira da Tattalin Arziki ta Ƙasa ko kuma NCCIDE a taƙaice karo na 11. Da yake mayar da martani, ministan ya yaba Sarkin Kano da al'ummar Najeriya, ya kuma ba su tabbacin cewa zai yi iya bakin ƙoƙarinsa wajen sauke nauyin da ya rataya a wuyansa. Da yardar Allah ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba wajen sauke wannan nauyin al'umma da aka ɗora mana, a cewar Minista Bosun Tijani wanda ya samu rakiyar manyan jami'an hukumomi da ke ƙarƙashin ma'aikatarsa. Nan kuma tsohon gwamnan Babban Bankin Najeriya Sanusi Lamido Sanusi ya bayyana goyon bayansa ga matakin da Babban Bankin Najeriya ya ɗauka na mayar da wasu ma'aikatansa guda biyar daga babban birnin tarayya Abuja zuwa Legas. Sanusi ya soki masu adawa da matakin, inda ya bayyana matsayinsu a matsayin wata illa ga makomar bankin. Ya kuma jaddada muhimmancin fifita bukatun bankin fiye da bukatun kai da ake so na ci gaba da zaman ma'aikatan Abuja. Sanusi ya yi nuni da cewa da yawa daga cikin ma'aikatan CBN 'ya'yan 'yan siyasa ne waɗanda ke fifita salo da jin daɗin rayuwarsu da kasuwanci a Abuja fiye da nauyin da ke kansu na aikin bankin. Ya yi imanin cewa mayar da wasu sassan bankin zuwa babban ofishinsu da ke Legas zai inganta aikin da kuma rage adadin kuɗaɗen gudanar da bankin. A cewar shawarwarin nasa, Sanusi ya ba da shawarar mayar da sashen kula da harkokin kuɗi ko FSS a taƙaice da kuma galibin sashen ayyuka zuwa Legas, inda mataimakan gwamnan guda biyu za su gudanar da aikinsu daga can. Ya ƙara da ba da shawarar cewa sassan da ke ba da rahoto kai tsaye ga gwamnan bankin da ofishin gwamnan bankin za su ci gaba da kasancewa a Abuja. Nan kuma ƙungiyar dillalan man fetur ta ƙasa, wato ƙungiyar dillalan man fetur masu zaman kansu ta Najeriya IPMAN, ta koka game da wasu matsaloli da dama da 'ya'yanta ke fuskanta wajen samun man da suke sara daga kamfanin mai na ƙasa NNPCL su kai gidajen man su, musamman ma a yankin arewacin Najeriya. Ƙungiyar ta ce wannan lamari yana iya haifar da ƙarancin man har da ma rufe gidajen mai da dama. Mataimakin shugaban ƙungiyar Zarma Mustapha ya shaidawa kafar yaɗa labarai ta BBC cewa mafi yawan lokaci man fetur ɗin da suke samu daga NNPCL baya kai yawan da suke buƙata, lamarin da ya sa suke siyan mai daga depo-depo masu zaman kansu, kuma galibi sukan sayi man ne a kan farashi mai tsada wanda yake tasiri akan farashin da suke sayar da man a gidajen man su. Muna cikin wani irin mawuyacin hali, musamman ma mu da muke arewacin Najeriya. A kudu suna iya ƙara ƙaramar riba a kan farashinsu saboda suna samun sauƙi wurin ɗauka, wato wurin ɗauko mai daga depo zuwa gidajen man su. Amma mu da muke arewa ba ma iya samun mai a kan farashin da NNPCL take bayarwa daga depo masu zaman kansu. Kuma idan zan ɗauki kayan nan sai na biya kuɗin mota, ga illolin kan hanya, ba ƙaramin nauyi muke ɗauka ba, a cewarsa. Ya ƙara da cewa mafi yawan lokaci da ƙyar suke samun fita a harkokin kasuwancinsu, kuma idan abubuwa suka ci gaba da tafiya a haka za a kai wani mataki da ba za su iya ci gaba da kasuwancin ba. Ya ce idan ba yi hankali ba, diloli masu zaman kansu za su kasa kasuwancin nasu, su rufe gidajen man saboda asara da ake yi da kuma rashin samun mai akan farashin da ake buƙata. Nan kuma gwamnatin tarayya ta kaddamar da shirin fara aiwatar da tallafin dala miliyan 933 ga asusun, wato ga asusun duniya. Gwamnatin tarayya ta kaddamar da shirin fara aiwatar da tallafin dala miliyan 933 da asusun duniya ya bai wa ƙasar nan domin yaƙi da cututtuka irin su kanjamau da tarin fuka da zazzaɓin cizon sauro a tsakanin shekarar 2024 zuwa 2026. A jawabinsa a gaban taron aza harsashin fara amfani da kuɗaɗen wanda ya gudana a Abuja, fadar gwamnatin tarayya, a ranar Talata, Farfesa Muhammad Ali Pate Da zai ja ragamar shirin a wani yunƙuri na rage ta'azzarar cututtukan uku, ya ce baya ga tallafin magungunan cututtukan, shirin zai kuma taimaka wajen samar da sabbin tsare-tsare a fannin lafiya da nufin bunƙasawa da kuma ƙarfafa sashen lafiyar Najeriya. Farfesa Pate ya bayyana cewa Najeriya ce ƙasa mafi karɓar kaso mai yawa na tallafin Asusun Duniyar daga shekarar 2021 zuwa 2023 da ya ƙunshi dala biliyan 1 da miliyan 200 na yaƙi da cutar COVID-19 ko corona. A cewar Farfesa Pate, gogewar da ɓangaren lafiyar Najeriya ke da shi a fannin gwaje-gwaje da bincike da ma hanyoyin tunkarar cututtuka zai taimaka matuƙa wajen sake fasalta yadda za a yi amfani da shirin yaƙi da cututtukan uku na HIV da AIDS da tarin fuka da kuma zazzaɓin cizon sauro a tsawon lokaci na shekarar 2024 zuwa 2026. Farfesa Muhammad Ali Pate ya ce zuwa ƙarshen shekarar 2023, alƙaluma sun nuna yadda aka gudanar da gwaje-gwajen cututtuka fiye da miliyan 87 cikin shekaru 5 a sassan Najeriya, waɗanda suka gudana da taimakon Asusun na Duniya, wanda ke matuƙar taimakawa a yaƙin da cututtukan, musamman ma da cutar sida ko AIDS. To nan kuma shirin namu zai ja birki, alabashi bayan mu daga takaitaccen hutu za mu ɗora da ƙarin wasu labaran. Ku biyo mu. To sai dai kan nan za ku ji cewa Amurka ta ce batun rashawa ne ke hana ta zuba jari a Najeriya. Ku biyo mu a sashen labaran kasuwanci da tattalin arziki domin jin wannan ɗin da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta. Nan take za ta buɗa muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ka bi ƙa'idojin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonnin. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai ɗora inda hukumar tattara haraji ta Najeriya FIRS ta sanar da tara naira tiriliyan 12 da biliyan 374 a matsayin kuɗaɗen haraji na shekarar 2023, wanda ya zarta naira tiriliyan 10 da miliyan 700 da biliyan 700 da hukumar ta yi hasashen tarawa a wannan shekara, wato a shekarar 2023. Da take bayyana alkaliman, ɗaya daga cikin masu gudanarwa ta hukumar, Mrs. Amina Ado, ta ce kuɗaɗen shigan man fetur sa kai naira tiriliyan 3 da biliyan 170 na jimillar kuɗaɗen da aka karɓa, wanda yake daidai da kaso 25.6 cikin 100, a yayin da adadin kuɗaɗen da aka tattara bata ɓangaren man fetur baya ga bai kai naira tiriliyan 9.2, daidai da kaso 74.4 cikin 100. Hukumar tun a farko ta sake nazarin karawa akan kuɗin harajin farko na naira tiriliyan 10.7 na shekarar 2023 zuwa fiye da naira tiriliyan 11.5 a bisa la'akari da karuwar canjin kuɗaɗe, wanda hakan ya nuna cewa an samu ƙarin fiye da naira biliyan 817 akan sabon harajin da aka yi nazari a kai na naira tiriliyan 11.5. Hukumar ta FIRS a bana na yunkurin tattara harajin naira tiriliyan 19 da biliyan 400, kuma shugaban hukumar Dr. Zacch Adedeji ya ce za a iya cimma wannan burin ta hanyar amfani da ingantaccen tsarin tattara haraji a cikin yanayin tattalin arziki mai inganci. A jawabinsa a gaban taron manema labarai, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya alakanta matsaloli masu alaka da rashawa baya ga wahalar canjin kuɗaɗe a matsayin manyan dalilan da ke daƙile masu zuba jari na Amurka ya gudanar da hada-hadarsa a Najeriya. Blinken, wanda ke ziyara a ƙasa mafi yawan jama'a kuma mafi ƙarfin tattalin arziki a nahiyar Afirka, ya bayyana cewa ko shakka babu Amurkawa na sha'awar zuba jari a Najeriya, amma tarin matsaloli ke hana su iya aikata hakan. A cewar Blinken, baya ga ɗaiɗaikun 'yan kasuwa, hatta kamfanoni, musamman ma na ɓangaren fasaha da ƙere-ƙere, na fatan samun damar shigowa Najeriya domin zuba jari. Amma a lokacin da ƙasar ta bayar da damar shigowar masu zuba jari, lamarin ya zo a daidai lokacin da ƙasashen biyu ke ƙoƙarin kawo ƙarshen wani ƙalubale da ke tsakaninsu da aka gaza shawo kansa tsawon lokaci. Bayan ganawarsa da Shugaba Bola Tinubu, Blinken ya shaida wa manema labaran cewa matuƙar Najeriya na fatan samun zuba jari na kai tsaye tare da shigowar kamfanoni, ko shakka babu sai ta yi aiki tuƙuru wajen magance matsalar cin hanci da rashawa, waɗanda za su buɗe hanya ga masu zuba jari su iya sauya kuɗaɗensu cikin sauƙi. Najeriya da Amurka dai sun sake sabunta ƙawancen da ke tsakaninsu ta fuskar tsaro, tattalin arziki da kuma zuba jari, har ma da ilimi da musayar fasahohi. To daga fannin labaran ƙetare kuma, wata babbar kotu a Ghana ta yanke wasu 'yan Ghana guda shidda da suka hada da sojoji uku hukuncin kisa ta hanyar rataya a bisa samunsu da hannu a wani yunkurin juyin mulkin shekaru 3 da suka gabata. Wannan dai shine karo na farko da aka yi shari'ar cin amanar ƙasa a Ghana tun a shekarar 1966, sa'ilin da aka hamɓarar da gwamnatin Kwame Nkrumah bayan samun 'yancin kai. An kama mutanen shida ne a shekarar 2021 a sa'ilin da suke gwajin makamai a babban birnin ƙasar Accra da nufin hamɓarar da gwamnati. Waɗanda aka yanke wa hukuncin, ciki har da mai ƙera bindigar, sun musanta aikata laifin a yayin shari'ar da ta ɗauki hankulan al'ummar ƙasa. Lauyoyin da ke kare su sun ce za su ɗaukaka ƙara akan hukuncin da babbar kotun ta yanke. An saki wasu mutum uku da suka hada da babban ɗan sanda guda da kuma wasu sojoji biyu. An dai jibge jami'an tsaro da yawa a wajen babbar kotun da ke birnin Accra a yayin yanke hukuncin a ranar Laraba. Kotun ta samu mutanen shida da laifin cin amanar ƙasa da haɗa baki wajen aikata babban laifi. Sannan kuma an yanke wani ɗan ƙasar Japan hukuncin kisa bisa samunsa da laifin tayar da gobara a wani ɗakin shirya hotuna masu motsi na Kyoto Animation a shekarar 2019, wanda ya kashe mutane 36 tare da jikkata wasu da dama. Lamarin ya kasance ɗaya daga cikin mafi muni a cikin shekaru na baya-bayan nan, wanda aka rasa mafi yawan matasa masu fikirar zane da kuma girgiza duniyar shirya hotuna masu motsi. Shinji Aoba mai shekaru 45 ya amsa laifin kai harin, amma lauyoyinsa sun nemi a yanke masa hukunci mai sauƙi, inda suka yi iƙirarin cewa yana da matsalar ƙwaƙwalwa. Amma alƙalan sun ƙi amincewa da buƙatarsu, inda suka ce Aoba ya san abin da ya aikata. Na tabbatar da cewa wanda ake tuhuma bai da wata matsalar ƙwaƙwalwa ko rauni a lokacin da ya aikata laifin, a cewar babban alkali Masuda a ranar Alhamis a wata kotu da ke yankin Kyoto. Mutuwar mutum 36 abu ne mai tsanani da ban takaici, fargaba da kuma raɗaɗi waɗanda suka rasa ransu a gobarar ba zai kwatantu ba, a cewar shi, a cewar rahotannin tashar talabijin ta NHK. An kashe da yawa daga cikin ma'aikatan ɗakin shirya hotuna masu motsi bayan da suka makale a saman bene na ɗakin a yayin da gobarar ke yaɗuwa. Wannan dai na ɗaya daga cikin al'amuran da suka fi tayar da hankali a cikin 'yan shekarun nan a Japan, lamarin da ya haifar da makoki na ƙasa. Jama'a da kafofin yaɗa labaran ƙasar sun yi ta bibiyar lamarin sosai. Daga fagen wasanni kuma, hukumar kula da ƙwallon ƙafar ƙasar Ivory Coast ta sanar da koren mai horas da tawagar ƙasar Jean Louis Gasset bayan rashin taka rawar gani da tawagar ta yi a gasar AFCON. Tawagar Ivory Coast ɗin da ta sha kashi a hannun Equatorial Guinea da ci 4-0 a wasansu na ƙarshe na rukunin A a ranar Litinin, sau ɗaya tak ta kasa fitowa daga rukuni a gasar AFCON tun a shekarar 2017. Idan har ta samu nasarar kaiwa matakin zagayen 'yan 16 a wannan gasa, Emerse Faé, ɗaya daga cikin mataimakan Jean-Louis Gasset shi ne zai jagoranci tawagar a matsayin mai horaswa na wucin gadi. A watan Mayun shekarar 2022 ne Louis Gasset ya karɓi jagorancin tawagar ta The Elephants, sai dai Bafaranshen ya rasa aikinsa ne sakamakon yadda wasa da wato wasa ɗaya kawai cikin uku na rukuni a gasar AFCON ya samu nasara. Bayan tashi daga wasan da suka yi a rashin nasara a hannun Equatorial Guinea, korarren mai horaswar ya ce zai gana da shugaban hukumar ƙwallon ƙafar Ivory Coast Yacine Idriss Diallo a kan makomarsa. A sa'ilin da kuka fuskanci irin wannan lamari wanda ke da ban tsoro, babu wani abu da za ku iya yi ko cewa a kai. Aikin horar da tawagar ƙasar Ivory Coast da ya yi shi ne aikin horaswa da tawaga wata ƙasa ta farko da ya taɓa yi, duk kuwa da cewa a baya ya horar da ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa a Faransa irin su Montpellier da Bordeaux da kuma Saint-Etienne. A nan kuma Liverpool ta shiga gogayya da Manchester City a kan sayan dan wasan tsakiya na ƙasar Jamus Joshua Kimmich mai shekaru 28 daga Bayern Munich, inji jaridar nan ta Bild. Arsenal na zawarcin matashin dan wasan tsakiya na PSG da ƙasar Netherlands Xavi Simons mai shekaru 20 wanda ke zaman aro a RB Leipzig, ko da za ta rasa dan gaban Wolves Pedro Neto mai shekaru 23 ɗan ƙasar Portugal, inji jaridar Football Transfers. Ba a sa ran Manchester United za ta sayi wani ɗan wasa da zai maye gurbin Anthony Martial, wanda ake ganin zai yi jinyar makonni 10 ta ciwon matse-matsi da aka yi masa aiki, inji jaridar Mail. Ƙungiyar ta Old Trafford na shirin haɗa fam miliyan 100 ta hanyar sayar da 'yan wasanta a bazarar nan, inda za ta fara da Mason Greenwood wanda ke zaman aro a Getafe, inji jaridar iSport. Brentford ta amince da ta sayi mai tsaron ragar ƙungiyar Elfsborg ta ƙasar Sweden Hakon Valdimarsson ɗan ƙasar Ireland mai shekaru 22 a kan fam miliyan 2.600, inji Athletic. Ƙungiyar Genoa ta ƙasar Italiya ta Serie A na son ɗan bayan Everton Ben Godfrey ɗan ƙasar Ingila, in ji Fabrizio Romano. Wanda da haka shirin ya kammala, a madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.